Kuma ina gode muku da ganin ya kamata ku zo ku yi mini gaisuwa. Kuma dama wannan gaisuwar gaisuwa ce wacce aka shirya za ku je wa gwamna. To kuma sanda aka sa tafiya ta taso, wanda ya kira ni ya gaya min, sakatarensa ma ya kira ni ya gaya min, kuma na ce ya kira ku ya gaya muku. Amma na tabbata in ya dawo, in Allah ya yarda za ku je ku gan shi. Domin wannan rasuwa ta Ciyaman Haruna Zago babban rashi a gurinmu. Yadda muka zo muka yi muku gaisuwa a matsayinku na 'ya'ya da iyali da sauran masoya nasa. To wannan tunani da kuka yi ya yi daidai na a zo a yi wa juna gaisuwa kuma a yi wa juna fatan alheri kuma a yi masa addu'a. Wannan rashi na Ciyaman Ɗanzago rashi ne wanda mu a gurinmu a siyasance zai yi wahalar mayarwa. Saboda Allah ya ba shi abubuwa da yawa wanda mafiya yawan mutane ba su da irin waɗannan baiwa da Allah ya yi masa. Allah ya masa baiwar jajircewa da tsayawa da sanin ya kamata da riƙe gaskiya da amana. Ciyaman mutum ne wanda yake in yana yi, yana yi, in baya yi, baya yi, kuma kowanne daga ciki na da dalili. Kuma in ka tambaye shi zai iya ma gaya maka cewar fa shi ga dalilinsa. Da yawa harkoki na siyasa, ko lokacin da nake gwamna a matsayinsa na mai ba da shawara ɓangaren siyasa, abubuwa da yawa ba a tafiyar da su dole sai na ji mai yin shawararsa. Wanda da yawa mutane a baya da yanzu ma zai wahala su kai level ɗin ma da suka gane na cewar ga ma halin da ake ciki, ballantana kuma ga abin da yake ganin za a yi. Abubuwa da yawa da suka faru na hangen nesa. Ba abin da za mu ce sai Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara. Ba na mantawa wata rana lokacin da aka ba Ganduje takara, ya tashi ya yi bayanai irin abubuwa na alheri da aka yi masa. An mar kaza, an mar kaza, an mar kaza. Kusan dai duk lissafin da ya yi, duk wani abu na siyasa, shi da kansa ya laƙanta wannan abubuwan da ni. Bayan an yi wannan wanka shegari sai ga ciyaman da kaset guda biyu. Sai ce wannan naka ne, ka ajiye shi. Wannan kuma ni zan ajiye ko naka ya ɓata. Kar ka manta ni na kawo ma. In kana da buƙatarsa wata rana zan sake kawo maka. Na ce ciyaman wani abu ka ji? Sai ce a'a, shi bai ji ba amma dai ya iya hasashe. Hasashen me ka yi? Ce za a ci amana. Wannan kaset ɗin sai ya zamanto ya yi maka amfani, sai ya zama darasi a gurin mutane. Na karɓa na ce ciyaman na gode, zan ajiye. Kai ma ka je ka ajiye naka, in wani abu ya taso zan nema in na ya ɓata. To kun ga irin abin da suka taso. Duk da abubuwan suka taso da yawa na ga a cikin social media ana ta maimaita wannan kaset. To kaga shi a lokacin ne ya hango abin da ni ba ni da tabbas a kansa za a ci amana ko ba za a ci amana ba, amma shi kaifiyan ya fito ya ce ai za a ci amana, kuma aka ci. Akwai Abubuwa da yawa waɗanda suka zo, ba na manta lokacin da na faɗi zaɓe shekara ta 2003, ya zo ya ce da ni, "Gwamna, ka gode wa Allah." Na ce, "Alhamdulillah." Shi wannan abin da ya same ka nan darasi ne kawai, amma fa za ka dawo. Zan dawo? Ce ƙwarai kuwa. Na ce, "Ciyaman, na ji daɗin magana ka, ina jin watakila da in ji daɗi ka zo ka gaya min." Ya ce ba shi da hakan ma, amma dai shi a zuciyarsa ya hango aikin da muka yi, jama'a za su gane kuma za su dawo wata rana, in ma ban zo ba za su nemo ni. Na ce, "Ciyaman, Allah ya ba mu nasara." To kaga ba a je ko ina ba, aka shigo da dawo-dawo, ba mu da gwamnatin jiha, ba mu da ta local government, gwamnatin tarayya ma da muke tare da su a lokacin ba sa sona, amma dai haka matasa da mata za mu gama. Ya sake zuwa ofis yake cewa da ni, "Ai sai ka gode wa Allah." Na ce, "Menene?" Ya ce, "Ai gwamnati kafin a maimaita gwamnatin wannan da kai wannan ɗinnan ta shekara 5, hudun nan," ya ce, "sai nan da shekara 100. A cikin shekara 100 guda ɗaya ce za ta sake zuwa." Kai ciyaman, abin ya kai haka? Ya ce, "Kwarai kuwa, Allah ya ba mu da yawan rai, za ka gani da wahala mu ga yadda za a zo irin wannan abubuwa da aka yi na shekara hudun nan mu sake ganin sa a jihar Kano. Amma dai Allah ya ba mu yawan rai mu gani." To irin zurfin nazari da tunani na ciyaman Ɗanzago, gaskiya na yi mu'amala da 'yan siyasa da yawa a jihar Kano dinnan da kuma a Najeriya, da ma mun shiga harkokin siyasa ta ɗalibai, musamman a waje da na karatu, amma dai ban ga wani wanda yake da irin zurfin fahimta da jajircewa kamar nasa ba. Da kana nan, musamman ma in baka nan irin wannan, mutane za su tuna ka na irin abubuwan da kai na alheri kuma su yi maka addu'a. Abubuwa da yawa da suka taso, waɗansu abubuwan ma sai dai kawai mu ji ya ɗauki mataki ya warware shi. Mutumin ne Lee Group wanda ya shiga, shi ma guri ne wanda yake ya taimaka mutane da aikin yi a gurin da yin sana'o'i. Bana manta ƙoƙarinsa na taimakawa al'umma. Ko da zaɓen nan da aka zo ana neman kuɗaɗe a local government na Ɗanbatta, shugabanni sun gaya mun cewar gashi nan lallai su zo su karɓa, ina ma rashin lafiya. Amma mafi ƙarshen abin da muka yi da shi, wanda ni kaina na rasa abin da zan ce, shine lokacin da ya zo ya dawo daga Saudi Arabia, lokacin ya je kusan abubuwan sun ga sun yi nisa, ciwonsa ya yi nisa. Ya zo nan yadda ya same ni, muka je ɗan sa abinci kaɗan ya ci, sai na gan shi da takardu. Ni na san ciwon akwai matsala, a maimakon ya yi maganar ciwon ko zai ga na takura masa ko na matsa masa, haka ya gani ga abin da aka yi, ga abin da aka yi. To kaga duk wannan yana nuna kun zuciya zai wahala ka tuna kamar ciyama. Wancan zuwan da na yi sama da wata guda kafin ya rasu, Muhammad gashi shine ya kira Liti, maza maza fa in zo asibiti fa, abin nan yayi nisa.